Bara shi lamarin annabi ne, idza qama bihil ba'd saqata 'anil baqi. Kowa a nan gurin yana da, in an ba shi dama zai iya faɗin abin da yake ji a ƙirjinsa. Don haka sai mu ba da dama wa 'yan uwa, kowa ya zo ya faɗi irin albarkacin bakinsa. Babban muhimmi dai shine ka zo ka shiga cikin rijista. In an sa ka a rijistar, annabi ya shaida ka zo, to shikenan sai ka tafi, don ka tabbata rijistar za a kai ta gaban annabi da sunanka. To muhimmin al'amari yan uwa a lamarin manzon Allah shine tajdidin tarihi da tajdidin soyayya ta annabi Muhammad. Kuma tun da ba mu da lokaci, babban ƙa'idinmu a cikin soyayyan nan wanda yake koya mana kimiyyarta shine sahibul faida. Abin da ya ce, hadani la'u bil awini qad awsalani al maula al baraya ilahuna fu'adiya marhunun, na ba da jinginar zuciyata, na karɓi san annabi Muhammadu. Faladin muhibban sara lil qalbi rahina, ka laddafa wa wannan masoyin da ya zama yana ba da jinginar zuciyarsa saboda annabi Muhammadu. Shehu ya ce jibiltu, tuntuni an kagen bihubbil hashimi, da san annabi Muhammadu. Wa zidtani bima husta ya khairal anami mahazina fasakkatani zakal jamalu, in jamalar ta bayyana sai ta sani in yi shiru. Wa rubbama aqala lisani fihi lil madhi wazina fa hubbi bazatul mustafa wa sifatuhu liqalbi wa qalbi kad yasuru bima jana. Sai aka soyar da ni san zatin annabi Muhammadu da sifar annabi Muhammadu a cikin zuciyata. Ita zuciyar fa tana jin daɗin abin da take aikatawa, in ji shehu. Sai ya ce ya Allah, ga ɗaurin nan shehu ya yi, kowa ya ta kansa, kowa ya ta kansa. Fatunzila amran kulla hinin liman bagalihi bika shukulan mustaqinan wazo ina. Allah ka jarrabu maƙiyin masoyin nan naka da wata masifa da za ta shagaltar da shi kowane sakan daka da waje. An yi ko ba ba? Litakfika isar masa. Watar duk makrahibbin, ka mayar da makircin maƙiyi mai kama da masoyi kansa. Fahimci kama kaltar sabil kaffi marina, ya zama kaman kusairu ya yanke zozan hancin shi da kanshi ya bata kamarsa. An yi ko ba ba? Wakal muhtasi summan naqiya, Allah ka sa ya zama zabba'u ya kwankwaɗi guba da kansa ya mutu. An yi ko ba ba? Wakal muhtasi summan naqiya faizun bi zulbin lahu hatban, Allah ka sa ya zama dan akuya mai tono wukar yanka kansa. Fa yurda bima jana, ya halakar da kansa da abin da ya aikata na kina ni masoyin annabi Muhammadu. An yi ko ba ba? Shehu ya ce fa abdun, wannan bawan muqarrun ya tabbatar bil kusuri da gazawarsa cikin komai, walwana da rauni, amma walakinnahu an hubbi ahmad ma wana, amma a cikin san annabi wannan bai rauni. Imana wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ila wa ta'lamu hal fil khalqi ahna alaihim mad dahr minni wal ba'idu. Kama da na a cikin kauni kaf, ita kaunin ta ga mai jin tausayi da iri na da nan nesa da kusa duk ɗaya ne, in wurga wani nesan na kusa in bashi. Sai ce mana lahun ra'asu minni, kaina na bar wa manzan Allah, wal muhayya da fuskata, wa baɗini wa rajuli wal fu'adu wa mahuna wa salifati aw ka'il suwo. Fa kulli li khairil khalqi fal hal mudahina.
Ko ba ga wani ba? Shau ya ce yi watsi da mai yin wani abu yana yin annabi, annabi kaɗai ake yi. In za ka yi annabi kaɗai za ka yi. Muda'inu ko yana yin wani yana yin annabi, watsi da shi. Sai Shehu ya ce wa ma arufat ayyamu rabi'i wa ma tarat sumatiya musakanto Ahmad Qadina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya isa.